Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. So a bidiyon mu ne za mu magana ne akan yadda za ka iya yin trading da kanka. Ma'ana, a matsayinka na beginner wanda ya kasance baka taɓa iya yin trading da kanka ba, sai dai a baka signal a wancan group ko kuma wancan abokinka ya baka signal ce ka sai coins kaza ko makamancin wannan. Abu ne kuma wanda ke da kyau, ke da muhimmanci a ce idan har za ka yi trading, kai ma zamanto kana iya fahimtar wani abu a kasuwa. Ya zamanto kai ma da akwai wani strategy da kake amfani da shi, wata hanya da kake bi kai ma kake iya fahimtar wannan coins zai ɗaga ne ko kuma wannan coins zai faɗi ne. So da haka wannan kamar basic class ne ko kuma basic video ne wanda basic technical analysis ne, yanda hanya ce da za ka iya bi kai ma ka iya fahimtar coins ɗin zai ɗaga ko kuma wannan coins ɗin zai faɗi ne. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel tamu mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da garzo ƙasa ko ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna da ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mu gode. Ga wanda ke da buƙatar su join na group namu, za ku iya duba link a cikin description na bidiyo ko kuma a wajen comment na wannan bidiyo. Ga wanda kuma ke da buƙatar su join na VIP class namu, ma'ana advanced class namu wanda zaka iya koyar technical analysis tun daga matakin farko, wanda ba ka buƙatar ka yi amfani da indicator, wanda kawai da zaran ka kalli chart zaka iya fahimta wannan coins zai ɗaga kuma zai faɗi. So za ku iya mana magana ta wannan number da ke sama, muna da VIP class da muke koyarwa. So kamar yadda muka ce, wannan bidiyo za mu nuna muku ta yadda zaka iya analysis na kasuwa da kanka, baka buƙatar misali wani ya baka signal ko makamancin wannan. Maimakon a ce kowane lokaci sai dai wance baka signal, wanda ya ce ma coins kaza zai ɗaga ko kuma coins kaza zai faɗi. So aƙalla yana da kyau in dai har ka ɗauki kasuwancin trading a matsayin kasuwa ko business da har kake iya sa kuɗin ka ce za ka yi trading, abu ne mai kyau a ce kai ma ka tsaya ka koya. Kar ka bari wannan canza maka tunani ya ce maka ai abun akwai wahala, ba za ka iya ba, kawai ka bari ka ci gaba da karɓar signal, no. Kar kuma ya zamanto kana da ilimin ka daidai gwargwado, a ce kawai ka haƙura da ilimin da kake da shi, kai kawai ka fahimta a baka signal, ka kashe kanka ƙwarin gwiwan cewa kai in ka shiga da kanka loss kake yi, amma wane ya shiga ya fi samun profit, no. Shi ma za ka je ka bincika farko, matakin farko shi ma sha wahala kuma ya yi loss loss sosai, ya yi asarori da yawa. So da kai ma ka yi ƙoƙari ka jajirce, ko da kana karɓar signal a wani waje, ka ci gaba da yin trading da kanka, kai ma yau da gobe wataran sai labari. Ko kuma ga misali masters da ga master misali ka ga suna ba da, suna hawa copy, kana iya hawa copy trading nasu a irin cikin different exchanges kamar irin su Bitget, za mu ga akwai copy trading. Ka je ka bi wancan mastan, ka bi wannan mastan. So kai ma ka tsaya ka mai da hankali ka koya, kai ma za ka zama mastan da za ka iya ba kanka da kanka. A kowane lokaci kar ka ce ka kashe wa kanka da kanka ƙarfin gwiwan cewar ba za ka iya koya ba, ko kuma ka fara koya ka ga abin akwai wahala, ko kuma a misali baka da lokaci, no. Aƙalla yana da kyau koya ne ka ware lokaci za ka na iya yin trading da kanka. So ba tare da mun cika ku da dogon surutu ba, kamar yadda muka ce za mu nuna muku hanyar za ka iya bi mafi sauƙi, ma'ana basic hanya ce, ba wai hanya ba ce wanda misali kamar advanced hanya. Da ba aka ce advanced da basic shine kamar akwai mataki na farko, sannan kuma akwai matakin da ya fi wannan. So da haka wannan basic ne, akwai kuma level da ya fi wannan, wanda za ga wani misali yana iya da zarar ya kalli chart kamar haka zai fahimta wannan coins zai ɗaga ko zai faɗi. Domin a technical analysis da kake kallo, kana studying, kana samun ilimi akan wannan zarurrukan. Wannan zarurrukan da kake gani, candlesticks nan, ko bullish candle ko kuma bearish candle, akwai wani lokaci suna baka saƙo ne kan cewa in ka candle yayi kaza, misali ka ga nan gun yayi wani abu, iya nuna maka cewa abu kaza zai faru. In ka ga misali abu kaza ya faru, candle ya ma kaza, iya nuna maka cewa abu kaza zai faru ne. So technical analysis yana baka dama da zaka iya karantar wa'innan candlesticks ɗin. Duk da cewa akwai wanda suka tunanin cewar ai technical baya aiki, fundamental ne yake aiki, no. Shi fundamental abu ne wanda zai faru lokaci ɗaya, technical kuma abu ne wanda ake yinsa kowane lokaci, duk bayan minti, duk bayan kaza. So a nan gun kamar yadda na faɗa, zan ba mu strategy na moving average. Strategy ko ya ki karkare na shi, ko ya strategy yake karkare na strategy, ka gwada ka yi backtesting a demo account, yau da gobe za ka sha mamaki. Wani za ga maybe iya baka signal ya ce ma misali je ka hau buy, je ka hau sell. Za ka kai ka tara yawan strategy a kanka, manyan strategy da ya kamata ce kana making kuɗi manya, amma sai ga baka iya san way da za ka bi ka rinka taking trading, ka rinka taking profit ba. Maybe kana yawan loss, Wannan abin ya karya ma gwiwa. Za ka yi ka maybe wani signal group da ake bara, maybe wani irin da moving average ɗin ma yake amfani. So kar ka raina strategy ko ya yake, ko ya kuma aka ce akwai da kai, kar ka ce za ka raina, ka tsaya ka ga farkon abu tun daga farko zuwa ƙarshe. Ta iya kawo wani abun da maybe baka san wannan way ɗin ba, kuma a strategy na moving average ka sani, amma wajen entry da kaza baka san wannan ba. So haka strategy na moving average ma ɗaya daga cikin hanyoyi da zaka iya bi ka iya shiga trading a kasuwan trading. So misali, ta za mu iya kunna moving average hanya ne guda biyu. Na farko, za ka iya amfani da wannan gun kamar da muke kallo, kana amfani da Bybit, gashi za ka sama MA. MA ne na nufin maka moving average. Za ka iya taɓa gurin, za ka irin zarruka sun riga da sun fito guda biyu, guda uku ko makamancin wannan. Idan kuma kana so ka seta, za ka taɓa kan wannan gun da wannan arrow ya nuna mana. Bari canja colour. Za ka taɓa wannan gurin alamar settings ɗin, za ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa gurin alamar settings, zai buɗe maka fuska na gaba kamar haka. So da a nan gurin ga wani guri zamu ga an saka mana indicator, za mu taɓa kan wannan indicator. Ba mun taɓa kan indicator, zai buɗe mana zuwa fuska na gaba. So wannan duka strategies ne da abu ne da zaka iya apply ɗin su, kuma kowane idan ka tsaya kai mastering ɗinsa, zaka iya fahimta, zai iya baka saƙon me coins nan zai faɗa kuma coins nan zai ɗaga ne. So in ba manta ba, na ce mana ni zan mana magana ne akan me? Zan mana magana ne akan moving average, strategy na moving average. Na nufin wannan kenan MA, M ta nufin moving, A ta nufin average, ma'ana moving average. So haka za mu taɓa kan shi. Ba mu taɓa kan moving average, zai kama wannan abubuwan. So haka wannan indicators ne idan ka taɓa zuwa ga misali kamar ai gashi duk na kukkunna su. Misali, ina danna confirm, na koma kan chart, zan gansu caɓa caɓa, za mu ga zarruka caɓa caɓa kai. So za mu ga sunan jarruka sun kai wajen guda uku a jikin wannan chart ɗin. So shine amfanin wannan wurin. Sai ka je ka kulle, sai ka ɗauki iya wanda za ka yi amfani da shi, biyu kake so ko ɗaya ne ko kuma uku. So da haka wannan za mu yi amfani da guda biyu, za mu kulle duka waɗannan abubuwan kenan. Gashi za mu kulle su, za mu bar iya guda biyu ne. Wannan guda biyu za mu ga su muka bari a kunne, mun bar wannan, sannan kuma mun bar wannan. So anan gun me zai rage mana shine za mu da mu seta, za mu seta nan gun an sa 7 mu canja, nan an sa 34 za mu canja, sai mu saka namu. So yanayin da ake amfani da wannan, kowa da irin yadda yake sakawa moving average nashi. Wani zai saka ƙaramin number, wani zai saka babban number, is depends. So anan gun ni zan mana amfani da 10 zuwa 50. Zan taɓa kan nan gun, zan goge. Sai ka taɓa kan nan, zai baka dama ka goge. Gashi na goge, zan sa 50, na bar sa a 50. Sai in da in taɓa wannan na biyun, ina nufin kenan a wannan gurin zan taɓa, zan canja shi kuma zan mai da shi zuwa 10. Da haka zan ga moving average ana bar guda biyu na kunna wannan kalan da wannan kalan, sannan kuma na bar 10, 50, sannan kuma na bar 10. Wannan da su zan yi amfani. In na gama, me zan yi next? Sai dan na kan confirm nan gurin. Bayan da na kan confirm, sai ne back na koma kan chart, zan ga zarruka na sun fito. Idan da ka dawo kan chart kuma ga zare ya fito ba, so iya na maka cewa ka kunna shi ba. Ya zaka kunna shi ne? Za ka kunna, sai ka duba wannan gurin da aka saka maka MA ɗin, shi zaka taɓa. Wannan gurin MA, shi zaka taɓa. Bayan ka taɓa kan MA, gashi zaka chart ɗin gashi ya riga ya buɗe ma. So kan mu manta, idan muka duba, bari kuma mana kan can farko, za mu ga 10 moving average da kuma wannan 50 moving average akwai yanayin color da yake. Wannan 50 moving average ga color sana, za mu ga wannan kalan shine zai fito mana jiki. Wannan kuma 10 moving average, za mu ga wannan color shine zai fito. Duk lokacin muka ga wannan color, iya mana 10 moving average ne. In muka ga wannan color kuma, iya mana cewa 50 moving average. So za mu koma mu confirm, sai mu koma back. Idan muka dawo a nan guri, idan har ka sake confuse, ka manta ne 10 ne 50, to ga wani hanya mafi sauƙi a nan gun. Sai ka duba ga wasu nambobi a nan wurin. In muka duba nan gurin, ga wasu nambobi a ciki, ko kuma bari in sake kama su yadda za a gansu mai kyau. Na nufin ga wasu nambobi nan anan da na kama, za mu ga akwai mai yellow da kuma mai wannan color. So da haka wa'innan su za su nuna maka cewar a wani moving average ka kunna. Idan ka duba wannan mai yellow, za ga ya nuna maka cewa me? MA 50, ma'ana in ka ga yellow layi shine 50 moving average yellow. Sannan sai ga nan kuma gashi an sa maka MA 10, ma'ana wannan kalan shi kuma shine 10 moving average. So da haka yellow shine 50, wannan kalan kuma shine 10 moving average. So ta za ka iya trade da wannan moving average ɗin a nan gurin shine za ka duba duk lokacin da ka samu crossing a market. Misali, mun ce yellow wannan kalan shine 50 moving average. So mun ce kuma wancan ɗaya color namu shine 10. Bari mu nemo kalan, mu ɗauki wannan shine kalan, wannan kuma shine 10 moving average. Ga 10 moving average misali. So ta za ka iya trading a nan gurin shine idan za ka iya trading, duk lokacin da wannan 10 moving average ɗin ya riga ya zo suke shirin crossing, Kamar nan gurin kenan suke shiri su yi crossing su haɗu. So a nan gurin zaka nemi entry, zaka ce zaka fahimci mai coins ɗin zai. Idan misali 10 moving average, mu ɗauka misali ga 50 moving average. So 50 moving average, wannan kuma the same thing ga 10 moving average. Idan 10 ya zo yi crossing ɗin 50 zuwa sama, na in ya fasa 50 zuwa sama, so ne ya nuna maka cewa wannan coins ɗin zai tashi ne, coins ɗin ne zai ɗaga sama ne. Idan kuma misali ka da misali 50 moving average ɗinka misali, kuma wannan shine 50 moving average ɗinka, wannan kalan, so wannan kuma shine 10. Idan 10 ne ya fasa 50 zuwa ƙasa, iya nuna maka to wannan coins kuma zai karye ne. So zaka fi mai da hankali ne akan me? Zaka fi mai da hankali ne akan 10 moving average, ba 50 moving average ba. Ka fi mai da hankali ne akan 10, domin 10 shine wanda ba shi da nauyi, shine wanda yake ɗauke da 10, wanda yake ɗauke da 50. Idan muka ɗauki misali kamar abin hawa ne aka sa masa buhu 50 da kuma wanda aka sa masa buhu 10. So mun ga kenan wanda yake da buhu 50 shi zai zamanto yayi nauyi, which is kenan kaga 50 yayi nauyi. Wanda yake da 10 kuma zamu ga ba shi da nauyi. Abin da mai 50 zai yi, wasan da mai 50 zai rinka, mai abin hawa zai rinka wasa da mai abin hawa da ɗauki abu kamar buhu 50 da wanda ya ɗauki buhu 10, mai buhu 10 wasan da zai rinka yi da abin hawan mai 50, mai buhu 50 ba zai ba, saboda mai nashi ya mata laftu da yawa. So kwatin da haka ne a nan gurin shine, so za ka fi mai da hankali ne akan wanda yake ma wannan 50 moving average ɗin iya tsaye. To za ka fi mai da hankali akan lokacin da 10 moving average za ta, inda 10 moving average ta tafi, shi za ka fi mai da hankali. In 10 ta ɗaga sama ta fasa wannan 50 na zuwa sama, za ka nemi opportunity na me? Opportunity na buy. Yana maka cewa wannan coins zai daga sama ne. Idan kuma misali ka tarar da cewar 10 moving average ɗinka ya yi crossing ɗin 50 moving average ɗinka zuwa ƙasa, to ne ke maka cewa wannan coins ɗin karyewa zai yi. Idan spot trading za ka yi, to ba ka shiga wannan coins ɗin ba. Idan kuma future trading za ka yi, za ka yi me? Za ka je ka nemi opportunity, za ka je ka nemi me? Za ka nemi sell. Yana maka cewa coins ɗin zai karye ne. Me saka? Saboda me? Wannan 10 moving average ɗin ta yi crossing ɗin 50 ne zuwa ƙasa. So wannan misali kaɗan kenan. So a nan gurin idan ka tashi, sai zaman to ka tarar da kuma misali chart ɗinka, bari in ɗauki wannan moving average ɗin misali da tunda zan dawo daga baya in kunna shi, zan ɗauke shi, zan kunna, ina bada misali ne. Idan misali kuma 10 moving average ɗinka gashi, misali mu ɗauki wannan red ɗin 10 moving average, so wannan yellow 50 moving average, wannan 10 ɗin yellow kuma shine misali kamar 10. To gashi za su yi crossing, gashi ya za su yi crossing, amma ba su yi ba. Za mu ga saura kaɗan su haɗu, amma ba su haɗu ba. To tunda wannan yellow naka shine 10, kana jira ya fasa 15 nan ne, kaga zaka nemi opportunity me zaka ce zaka nemi buy. To kar ka gaggawa, trading ba mai gaggawa, ka jira abu ya faru. Idan ka ce a tun yanzu na gashi ma zai fasa shi zuwa sama, bari kafin ya fasa ko bari ne placing buy, shi ya fi komai sauƙi. Ta ki fasa kuma sai kuma kafa kuma ta koma, ka kai kuma ka je ka placing buy. To kuma yanzu maimakon wannan 10 moving average ɗin naka da ya zo ya crossing 15 naka, ka yi tunanin zai fasa shi, 10 ɗin nan zai fasa 15 nan, ka ce bari ka gaggawa shiga, sai ga sai ya kusa taba, sai kuma ya kauce ya fasa, sai kuma ya ƙara koma zuwa ƙasa. Duk inda direction ɗin 10 ɗin kake tafiya, yana maka cewa shine direction na market. 10 naka tunda maimakon za ta yi crossing 50, ka nemi opportunity na me? Na buy, sai ta fasa, sai ta yi ƙasa. To yanzu kuma ta koma me? Yanzu kuma coin trade ɗinka riga ya canja, ya koma maka zuwa sell. So kar ka yadda ka rinƙa yin gaggawa, ka jira sai ka tabbatar ya riga da ya yi crossing 10 ɗin nan, wannan 10 ɗin ya riga ya yi crossing ɗin 50 ko zuwa sama, ya fasa shi ko da kaɗan ne, ka nemi opportunity zaka ce zaka placing buy. Idan kuma misali wannan 10 moving average ɗin naka, wannan 50 moving average ɗin, 10 ɗin da ya tashi da ya zo sai crossing ɗin 50 nan zuwa ƙasa, iya huda shi kaɗan, zaka nemi opportunity na me? Na sell. Iya maka cewa wannan coins ɗin karewa zai. Idan zaka yi future trading kenan, kuma zaka yi spot trading, to ba za ka shiga ba. To misali kuma na biyu, sai zamanto wannan shine 50 moving average, 50 moving average, so wannan kuma shine 10. To wannan 10 ɗin moving average ɗin da tashi tahowa, sai zamanto gashi ya fara, zai fara ɗagawa, zai je tafi guwa gun can. To lokacin da ya fara kallon sama, za ga market ta fara tafiya zuwa high, za ga ana samun green candle, green candle, green candle, green candle, market tana yin sama. So ka ce a to tunda yanzu fa direction din wannan 10 moving average ɗin nan na ga fitina ne ma tafi gurin 15 nan ne, kuma gashi kawai ya fara haɗuwa, ya fara ɗagawa, to me zai hana kawai ne placing buy ɗina a nan gurin, tunda kawai na ga alama ta tafi ne? Kar ka yi, Ka jira ta zo ta haɗa, sai ka tabbata zo ta taɓa nan ko ta taɓa, kar ka hau, sai ka jira ta huda ko da kaɗan ne. Sannan ta huda kaɗan, sai ka ce ka shiga buy. Muddin bata huda ba, kar ka yadda ka ce za ka shiga opportunity, kar ka ce za ka shiga trade ɗinka, ka ce za ka shiga misali, ko ka ce za ka shiga buy, ko kuma ka ce za ka shiga me, ko ka ce za ka shiga sell. Kar ka shiga, ka jira har sai lokacin da wannan 10 ɗin ya riga ya taho ya haɗa nan. Ka ga ya fara ɗaga, har ka hau. Saboda shi fa kuma sauƙi, maimakon ya ka ga ya tafi can, kai ka yi placing buy, to kana jira ya tafi, sai kuma ya fasa, kuma ya ƙara koma zuwa ƙasa. Kaga trade ɗinka za ga me, za kuma ya ƙara koma zuwa red candle. Za ga trade ɗinka fara juyawa, ya juya. Maimakon ya tafi da kai zuwa buy, kai gaggawar shiga, baka jira ya crossing ba, ka hau, sai ga trade ɗin ya juya, sai kuma ke ta fara me, ta fara selling, sai ga wannan coins ya fara karyewa. So haka nan ma karka ce zaka gaggawa, ka jira a kowane lokaci crossing ɗinka, market ɗinka da ta riga ta taho 10 moving a 15 moving average ɗinka. Tun daga shi already kana da 10 moving average ya riga ya taho, ka jira sai ya zo ya haɗu. Iya haɗuwa, to sai ka tsaya kana kula. Iya hudawa kaɗan, to sai iya fitowa kaɗan ga ɗan dullo, to ganin ka nemi opportunity buy, sai ka nema ka je ka ce za ka placing ɗinka na buy. Amma ka zo ka tarar har ya ɗaga ka nan gurin, kuma ga misali 10 moving, 50 moving average ɗinka, 10 ɗin naka har ya kai nan gurin, to kar ka shiga, saboda ya riga ya nisa, ya ɗaga da ya nisa, har ka shiga. It is possible kana shiga kuma za ka kuma ta dawo. Kaga ta kuma ta ƙara crossing ɗin wannan, haka ka nemi kuma sell ne. So son samu shine lokacin da ta riga ta fara tahowa, a trade naka ya riga to misali kamar haka, lokacin ta fara ya taho, gashi misali ga 10 ɗinka, wannan 15 ka, so yana tahowa, sai ka jira iya hudawa kaɗan kamar haka, haka kaɗan ne huda huda ne, bai huda da yawa ba, shi za ka placing buy. So wannan kenan. To a nan gurin kuma, duk da misali ka fahimci moving average, to a nan gurin kuma shine da wani lokaci ya kamata ka yi amfani. Idan ban manta ba, suke bibiyar macin group namu na YT Crypto, mun yi magana kan time frame. Ne time frame? Waɗannan su ne time frame. Ga kuma suke bibiyan mu a YouTube channel namu, mun yi magana akan time frame. Wannan sune time frame. So a wani lokaci ya kamata ka shiga trade ko kuma kana kallon moving average naka? Gashi na kunna moving average ina yanzu, tun na riga na kunna, na gama fita kana. Wannan kalan nan, kar manta, yellow shine 50, wannan kalan shine 10. Ga su ma a nan gurin, ga su nan a nan gurin. So da haka yanzu idan muka duba me yake shirin faruwa, za mu ga wannan yellow shine 50, ga 50 nan, ga 10. Za mu ga yanzu gashi 10 yana shiri zai je crossing da wannan 15, amma gashi ba crossing din ba. Kar ka shiga, ka jira har sai wannan 10 ta zo ta huda wannan zuwa sama kaɗan, suka ce aka yi placing buy. So kafin nan, a wani time frame ya kamata kai trading? Kana da buƙata, kamar na faɗa a baya, shine ka fara duba abin da higher time frame take cewa, babban time frame kenan. Time frame na ce mana shine me? Wannan gun shine time frame. A wannan gun shine time frame. Domin danna ka ga sauran, za ka yi danna wannan gun da aka sa maka more. A wannan gun na more, za ka danna kan more domin ka ga guntun time frame ɗin. Gashi na danna kan more, gashi duka time frame na su riga sun bayyana, ga su ɗin a nan gurin gaba ɗaya. This is time frame. A nan gurin muna da how many time frame? A nan gurin muna da 1 second time frame, 1 minute time frame, 3 minute time frame, 5 minute time frame, 30 minute time frame, 1 month time frame, 1 week time frame, 12 hour time frame, 6 hour time frame, 2 hour time frame. Idan kana neman ƙarin ilimi akan time frame, ka shiga cikin channel ɗin ka duba, akwai bidiyon da muka magana akan time frame. So me ya kamata ka yi? Yana da kyau ka fara duba higher time frame. Amma kafin nan sai ka fara duba to kawai irin trading kake so kai. Kafin ka trading da zaka jima ne, kafin ka trading da zaka jima ne, to sai ka je ka fara duba higher time frame. Higher time frame kana sai ka fara duba 4 hour time frame, ko kuma ka je ka duba kamar 1 hour time frame, ko kuma kadda ka ce za ka yi amfani da 5 minute time frame, 15 minute time frame. Kai amfani da ka fara duba me higher time frame take cewa, ma'ana ka duba me 1 hour take cewa, me 4 hour take cewa. Ma'ana a 4 hour da wannan 3 minute din da wannan 1 hour an samu crossing, ko kuma an market ta huda, ta riga crossing da market ta dan huda kaɗan, ta huda kaɗan, to haka zaka fi neman opportunity na buy. Domin trade a lower time frame ba shi ke maka cewa clean wannan market tana tafiya daidai ba ne. Abinda higher time frame take nuna maka shi ke baka tabbacin me wannan kasuwar take. Da haka nan za mu ga muna kan 15 minute time frame, muna kan minti 15 ne. Yes, muna kan minti 15. Kan faɗa kamar na ce mana misali, wanda bai gane time frame bai je duba cikin bidiyo na da ne akan time frame. Gashi muna kan 15 minute time frame, minti 11, 15, ma'ana kowane zai nan gurin ba zai buɗu ba sai bayan minti 15 biyar, kowane ba zai buɗu ba sai bayan minti 15 biyar. Shine abin da time frame yake nufi a taƙaice. So da haka karkai analysis naka a 15 minute time frame, fita ka koma kamar 4 hour. Wannan ne 4 hour time frame ko kuma 1 hour. Wannan shine 4 hour, 4H 4 hour, 1H shine 1 hour. To ka duba ɗaya daga cikin, zan duba kamar 4 hour. Don ga 4 hour me yake faruwa? 4 hour zan ga already wannan 10 moving average. Kuma na ce ka fi mai da kan 10 moving average. Wannan kalan shine 10 moving average ɗinka, in baka manta, ga kalan sana 10 moving average. So da haka wannan 10 moving average ɗin nan ga shi already ya riga da me? Ya riga da ya ɗaga sama ne, ya ɗaga sama. So amma ina 50 moving average? Ga 50 moving average ina nan a nan gurin, gashi nan, ga ta nan, wannan yalan shine 50 moving average. Haka kenan tazarar 10 moving average da 50 moving average akwai distance. Kuma 10 moving average ina riga ya zabura ya miƙe sama. So iya nuna cewa a nan gurin higher time frame ina iya bani opportunity na buy, iya nuna cewa buyers ne a kasuwar. Kuma haka ne, gashi iya nuna cewa plus 5.39%. So sai ka ce to kaga higher time frame ɗinka, opportunity ka na tana tafiya ne zuwa high. To 1 hour time frame me yake cewa? Suka yi misali 1 hour time frame. 1 hour time frame kuma za ga nan gurin an kusa samun crossing, amma ba a samu crossing ɗin ba. To sai ka jira ka samu crossing a wannan 1 hour ko kuma a 4 hour. Idan ka samu crossing a 1 hour ko a 4 hour, ko kuma misali a 1 hour, 4 hour, ka ga market kana tafiya da kai zuwa up trend, tana daga kai zuwa high ne, sai kuma 15 minute time frame ɗinka, sai ga to a 15 minute time frame na samu crossing. Gashi kaga 15 minute time frame ma baka samu crossing ba, kana dab da samun me? Kana dab da samun crossing ne. To sai ta huda, tana huda maka wannan gurin, tana huda kaɗan, sai ka iya fita ka koma kuma irin zuwa what? Koma kamar irin zuwa 5 minute time frame domin neman confirmation. Kamar nan faɗa, ba a shiga trade kai tsaye baka tare ka samu confirmation ba. So wannan dai kamar shine a kamar way da zaka iya bi ka iya amfani da moving average ka iya yin trading. Kar mu manta, kamar na faɗa mana kamar basic class ne. So a basic class kuma dama ba lalle ne ka ce za ka iya a haɗa kanka da kuma wanda yake advanced class ba. Wanda yake advanced class haka shi bai taɓa maka amfani da wani indicator ba. Shi ko zai cire maka indicator ne kamar haka, ko chart ɗin zai kalla, iya kallon chart zai gane a wannan kuma sun fa karewa zai me saka, saboda kaza kaza ya fito, iya maka duk kaza da kaza kuma ya riga fito, iya maka wannan coins ɗaga zai, ko kuma kaza kaza fito, in kaza kaza fito, yana maka cewa wannan coins kuma zai tashi ne. So wannan shine kaɗan daga cikin basic da zamu ba ku na moving average, in za ka iya trade na moving average, ka iya fahimtar coins nan zai ɗaga ne ko kuma coins nan zai faɗi. So kar kuma tare kuna tare da channel ɗin YT Crypto, kar ku manta kuma da alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun.